Ba ruwanka da ka aura wa mutum ya wai yana da kuɗi, kana son me yake da shi? Allah ya sa mijin 'yarka duk duniya nan ya fi kowa kuɗi. Allah ya sa ka fi kowa talauci. Naira 10 ce 5 ne, ba shi ka ce ka je a ci gaba da hidima da yara. Kai ne babba oga. Sarakutar da ake yi ta maguzanci ce. Maguzanci ne. Ka ba mutum ya kana da faɗa da shi, ko ya auri 'yarka yana hararka, yana jin baka isa ba. Ba haka. Ka ba mutum 'yarsa, 'yarka, ka yi masa abin da har abada 'yarka ba za ta yi laifi ba. Ka mallake mata shi kafin ma ta zo gidan. Mu'amala iya sarakuta. In ba iya ba sai ka zo duk inda 'yar za ta zo ta gwada love, ta gwada soyayya, ta gwada in ka ci mutunci baka kyautata ba, baka yadda ya kamata ba, sai ka je ka haifar da matsala kawai. Ai ta rayuwa dai zaman haƙuri. Bakin da Allah ya tsaga. Zaman ƙaddara. In sarakuta ba ta yi kyau ba, aure baya yin kyau. Idan ka ga ba kyautatawa a sarakuta, za ka auri 'yan mutum bai san martaban mutane ba, bai san mutuncinka ba ko? Ka san dai wanda ya zo ya ce ga 'yarka ina so, to ya gama da kai, me zai maka kuma? In ya bar maka za ka auri 'yar ne? Soyayya ce. Ko kai ka je ka ce wane na ga 'yarka zan aura, to kuma ai ka gama zama mai, ka samu, ka zama ka kai kai ma shawami waɗin, ka samu ɗaukaka da girma. To kaga ka zo mu'amala auratayya ta haɗa ka da mutum babu girma babu mutunci, to babu abin da zai kuma kawo mutunci, babu abin da zai kawo nasara a rayuwa. Sai an girmama juna, an yi mu'amala, an ga yadda manzo Allah yake yi, sai mutum ya riƙe baki. Annabi alaihi salatu wassalamu da Sayyidi Ali da Sayyida Fadima 'ya'yansa ne, shi ya raine shi, a gidansa ya tashi, kuma matsayin babansa ne, duk da dai annabi a nasaba wansa ne, amma inda ya raine shi ya girme shi shekaru masu yawa ya riƙe shi. Sannan aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan Sayyidina Ali shekararsa nawa? 10. Shi kuma manzo Allah yana da shekara 41. Tunda 40 da wata 6 da kwana 8 da awa 2 ko? To ba shekara ɗaya ba kenan? To amma an kaga yadda manzo Allah yake yi da Sayyidina Ali, banda waccan alaƙar ta ɗan uwa ta ɗa, da kuma da aka haɗa aure kuma wata mu'amala sabuwa ta fara ketowa kuma, shi sa Sayyida Fadima ta rayu lafiya. Lafiya sumul saboda mutuncin manzon Allah. Haka ta zauna. Kuma za ka ga shi ma annabi alaihi salatu wassalamu da ya samu girmamawa daga gidan suna na Khadija, tana da dattijuwa, ta samu girmamawa daga gare ta, ba zama i da ita ba. Annabi bai yi aure ba, izini daga Allah bai zo ya yi ba, har sai da Allah ya karɓe ta. To haka ake yi. Wannan sarakutar da ake ta yanzu ta auren jari, Allah ya raba mu da ita. Dole mu komo mu dinga binciken ya annabi ya yi. Yau ba ruwanka da ka aura wa mutum ya wai yana da kuɗi, kana son me yake da shi? Allah ya sa mijin 'yarka duk duniya nan ya fi kowa kuɗi. Allah ya sa ka fi kowa talauci. Naira 10 ce 5 ne, ba shi ka ce ka je a ci gaba da hidima da yara. Kai ne babba oga. Ba wai wani girma da mutunci ake saya. Don ka siyo wa 'yarka mutunci da zai shafi har 'ya'yanta, 'ya'yan 'ya'yanta albarka. Amma idan ka zo ka ba da aure, ka zo ka yi rashin mutunci, ka yi cin mutunci, ka zubar mata da mutunci, 'ya'yan da za ta haifa ma mutuncinsu babu, uban dai kawai kallon su yake. Yayin ko da uba ya zama da wani abu a zuciyarsa na damuwa, kaga an kwashe wa yara albarka. Allah ka kiyaye mu. Kuma mu ma masu auren su ma su girmama wanda za su auren. Babanka ne, tunda ta ya haifi ya kana so, ya zama babanka. Abin duk da kai da shi na mutuntawa da girmamawa kamar kayi da mahaifinka ne. Abin da kai da iyayen matarka ta uwa mace ko uba namiji na rashin mutunci, ka kwana da sanin mahaifan da suka haife ka ma za ka iya yin haka da su. Shi sa ake so a samu masu mutuncin, waɗanda za a yi musu mutuncin su san an musun, don wasu ba ma sa sanin an yi mutuncin. Sarakuta dai kawai sai dai addu'a, musamman a nan nahiyar.
Isa ƙasar Hausa dama saki ba magana yanzu yanzu nan ne waje road kawai. Ka ba wani mutunci. Ka auri mace mai ƙanjamau. Ƙanjamau na mutunci fa nake nufi. Ka san macen da ka auro ta ba mutunci tsakaninka da iyaye, to ba ta da garkuwa, ba ta da kariya, abu ko? Daga in ta kyautata ma ƙila ka zauna da ita ka abun, amma kariya ta jiki, ta lafiyar mutunci, tunda iyayenta ba su mutunta ka ba, to ba ta da kariya. Don ba wani da za ka hango ya mutunta ka, ya yi maka, ka ce saboda shi ko saboda ita, uwar ce ko kakar ko ɗan uwan uban ko wani dangi na sarakuta an maka mutunci. Kai kuma za ka ga ko mai 'yan nan za ta yi ba za ka gani ba. Ba za ka gani ba. To wannan kariya kenan. Idan ka sake kamar ka jona wa mutuncin 'yarka ƙanjamau, ta rayu ba ta da kariya, to ka shiga uku kuma ka shigar da ita uku. Kuma babban mutunci dama akan zauna da mace don ita, akan zauna da mace a girmama ta don iyayenta. To yayin da mace ta zama don iyayenta ake mata, ake girmama ta, to ta fi samun inganci, ta fi samun nasara. Amma mace da za ka ce ita ce kawai take son ka, take maka, kake mata abu don ita, ai abin ba kauri.